Saurare ni. Na san cewa za ki iya sauraro na saboda har yanzu kina sona. Dan Allah kar ki min haka. Idan kika juya min baya a wannan lokacin, to abin da kika min gaba ɗaya ya zama ya tashi a banza kenan.
Me kake nufi?
Zan iya faɗawa rashin lafiyar da ta wacce na taso daga ciki. Kin ji?
Ka yi haƙuri. Babu ranar da ta fi min farin ciki irin wannan ranar a rayuwata.
Saboda za ki rabu da ni?
A'a. Saboda na sake ganin ka a tsaye akan kafafuwanka kuma duka gaban jikinka suna motsi. Allah na gode maka.
Jamila.
Salamu alaikum. Jamila amarya a gurin Alhaji Aminu. Amma Jamila, na ga tun yamma aka yi buɗar kai, amma ke har yanzu kanki a rufe. Jamila, ya na ga hawaye yana zuba a idanki? A'a, da komai gaya mun mana. Na tabbata cewar ke ba za ki kukan rabuwa da iyayenki ba, tunda ke ba yarinya ba ce. Kuma na san ba aurenki ba ne na farko. Me yake faruwa, Jamila?
Ba komai, Alhaji.
Jamila, don girman Allah ki gaya min gaskiya. Allah Allah. Jamila, na fi son komai da ɓacin raina. Jamila, ko dai a gida an tilasta miki ki aure ni ne? Jamila, anya kina so na kuwa? Jamila, ina so ki gaya min gaskiya. Ko dai da kina so na, yanzu da aka kawo ki kuma zuciyarki ta canza a kaina? Jamila, ki gaya min, in kuma wani abu ne yake faruwa ki gaya min a yanzu. Jamila, na samu labarin tsohon mijinki ya samu sauƙi.
Wa ya gaya maka?
Jamila, zancen duniya yana ɓuya ne? Jamila, ko dai gidansa kike so ki koma?
Ni ban faɗa maka haka ba, Alhaji.
Jamila, ki gaya min gaskiya mana. Jamila, ki fito ki gaya min dukkan abin da yake ranki. Kar mu zaman cutar da juna. Shi aure ana yin sa don soyayya ne, kuma aure ana yin sa don lada. Kar mu je mu kai kanmu ga halaka maimakon mu samu lada, mu je kuma mu ɗora wa kanmu zunubi. Jamila, ki fito ki gaya min gaskiya. Gidan tsohon mijinki kike so ki koma?
Kai haƙuri, Alhaji. Ni ma har yanzu ban san me yake damuna ba. Na kasa.
Dakata, Jamila. Gidan Nasir kike son koma? Babu komai. Haka Allah ya tsara. Daman an fi so ka auri mai son ka. Shi aure da soyayya ya fi daɗi. Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Ni ma Allah ya bani mai sona. Ban yi taɓa tunanin cewar zan auri mace a rayuwata in furta mata saki ba. Amma babu komai, larura ce. Jamila, ki je na saki ki saki ɗaya.
Kuma kar ki yi tunanin akwai wani abu a raina. Dukkanin abin da na yi miki na hidimar biki ko na sai miki, ki je na mallaka miki duniya da lahira. Kuma dukkanin wani abu da na taimako da zan yi, ba zan gaza yi miki shi ba. Na ɗauke ki tamkar ƙanwata. Jamila, ba komai. Wannan kayan siyan baki da na sai miki, ina so ki yi amfani da su. Amma ki canja musu suna daga kayan siyan baki, ki mai da su sunan da ya kamata ki kira su da shi.
Wallahi ko ba za ki biki isa ba ungo. Duk duniya ba wanda ya isa ya mai da ke gidan Nasir.
Kuma ki haƙuri. Wallahi zamana da Alhaji Aminu ba zai taɓa yi mana daɗi ba. Inda a ce Nasir baya duniya ne. Kuma ba ni na tilasta mishi ba, shi ya sake ni da kansa.
To ni kuma insha Allahu ba za ki koma gidan Nasir ba sai dai in bayan bana raye a duniyan nan.
Umma, ki haƙuri don Allah. Anti tana son ya Nasir wallahi. Kuma ya Nasir yana da kirki sosai. Ni ban ma san me ya raba su ba.
To wallahi ka kiyaye ni, ba za ki koma din ba. Na gaya mu. Ba za ki je ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji.
Jamila. Allah Allah. Mu shiga daga ciki. Duk lokacin da aka ce rayuwar zaman aure babu soyayya, to wallahi zaman wahala ne, Hajiya. Zo na baki shawara domin ki yi haƙuri ki bar Jamila ta koma gidan tsohon mijinta, tunda suna son junansu.
Za ta tafi a banza ba. Na gode, kuma har abada ba zan manta da halaccin da kai min ba.
Ba komai, Jamila. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Na'am, anti.
Ka je gidan Nasir ka gaya mishi na.
Ba zan taɓa mantawa da abin alkhairin da kuka yi min ba. Ina godiya. Allah ya saka da alkhairi. Ya Jamila, na jance ta yi aure ko?
Ta yi aure jiya ma aka kai ta.
Inna lillahi.
Amma ta dawo yau da safen nan.
Ta dawo kuma? Lafiya?
Auren ne ya mutu. Mijin ya sake ta. Yanzu hakan ma ita ta turon ta ce yanzu in faɗa ma. Tana son ganin ka.
Ba zan taɓa mantawa da gidanku ba. Gidanku gidan alkhairi ne. Duk wanda ya samu ya haɗa zuri'a da gidanku ya yi dace.
Yanzu kai har kana da